Wanda wannan maganar ta shafi halin da al'ummar musulmi suka samu kansu, zan iya cewa cikin satin nan, musamman daga jiya zuwa yau, shine attack na azzalumar ƙasar Amurka da Isra'il da ƙawayensu akan al'ummar musulmi. Ya kamata mu kalli wannan nukɗar daga nan cewa faɗa ne yanzu tsakanin al'ummar musulmin duniya da maƙiya musulunci. Dole ni da kai mu fara goge wa ƙwaƙwalwarmu wani datti da aka sanya mata cewa wai faɗa ne ake da daular Shi'a. Ƙarya ake yi, daular musulunci ce. Domin idan kai ka yarda an dasa maka a ƙwaƙwalwarka cewa ana faɗa ne da 'yan Shi'a, shi mai faɗa da Shi'an ba yana faɗa da su ba ne don Shi'a su, don musulunci ne kawai. Kuma koyaushe ƙasar da suke yaƙa ba jamhuriyar Shi'a ba ce, jamhuriyar Islamiyya ce sunanta kenan a idon duniya. Saboda yau ana yaƙi da Jamhuriyar Islamiyya ta Iran, ƙasa ɗaya tak da ta yadda ta danganta kanta da sunan Islam, a lokacin da kowa yana gudu yana sama wa ƙasar shi wani suna da zai daidai da ra'ayin kafirai. Sai ka ce su sunansu Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka al'ummar musulmi, wannan halin da musulmi suka samu kai a ciki, wajibi ne na farko mu ji cewa gaba ɗayanmu ne abin ya shafa. Na biyu, mu yi duk abin da za mu iya yi wajen ganin mun taimaka ma waɗannan 'yan uwan namu. Mafi girman abin da za mu yi, su ma abin da suke bai wuce nan ɗin ba. Duk abin da suka yi bayan nan, mataki na biyu suka zo, amma mataki na farko shine addu'a. Addu'an nan ba ta buƙatar sai ka kashe kuɗi za ka yi, ba ta buƙatar sai ka hau abin hawa ka je wani wuri. A nan inda muke, da a tsakiyar ɗakinka, da a duk inda ka samu kanka, ka ɗaga hannayenka ka fuskanci Ubangijinka, kana mai ƙasƙantar da kanka a gaban Allah, kana mai yaƙini Allah zai ansa maka. Ka yi addu'a, ka roƙa ma jamhuriyar musulunci da al'ummar musulmi Allah ya ba su nasara akan kafirai. Mu kau da kai daga ganin rauni. Ba shakka dukkanmu ba za mu yaudari kanmu ba, idan ana maganan ƙarfi maddiyan, dukkan nau'o'in ƙarfi na zahiri, tsakanin Iran da Amerika, zai iya ce maka faɗin tazarar ya kai kamar sama da ƙasa ne. Kar wani ya yaudare ka cewa Iran ta tanadi wata madda na tattalin arziki, na ƙarfin soja, na ƙarfin makamai wanda zai yi daidai da na Amerika. Wannan kan ba gaskiya ba ne, ba ta da shi. Amma Allah ya albarka cikin ɗan abin da take da shi. Idan Allah ya sa nasarar shi da taimakon shi, dama wa man nasru illa min indillah. Nasara duk daga Allah ne, ba daga nukiliya ba ne ko daga wasu makamai ko daga ƙarfin soji, daga Allah ne. Kuma Allah ya nuna mana yana iya taimakon masu rauni, marasa komai a hannunsu, ba yawa ba tanadi, la adada wala udada, ya rinjayar da su akan masu yawa masu tanadi. Yaƙin Badar ya ishe ka misali. Abu na biyu, karan farko daga farawa, Amerika da ƙawarta haramtacciyar ƙasar Isra'il sun yi nasarar gila ga shugaban jagoran addinin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Sun sanar da cewa sun yi masa gila. Da kafafen yaɗa labarai suna cewa a'a, ba a yi ba, ana musantawa. To ƙarshe hukumomin ƙasar Iran sun tabbatar da shahadantar da Ayatullahi Ali Khamenei. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya anshi bakuncin sa, kusakuran shi da yayi Allah ya yafe masa. Muna masa roƙon addu'an Allah ya masa gafara, da shi da duk waɗanda wannan zalunci ya ritsa da su, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunanin Amerika da haramtacce ƙasar Isra'il halakar da Ayatullahi Al-Khamenei matakin nasara ne, amma sun yi kuskure. Ayatullahi Al-Khamenei la yamliku naf'an wala darran. Shi ba zai iya amfanar da kowa komai ba, ba zai iya cutar da kowa komai ba. Waye mai cutarwa? Alhayyu alladhi la yamut, rayayyen nan da baya mutuwa, wanda nukiliya baya isa inda yake, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, shi ne mai nasara.
Kuma shi ke bada nasara, ba Ayatollah al-Khamenei ba. So da ka kashe Khamenei wani abu ne daban. Samun nasaran al'ummar musulmi, daman ba wani musulmi da yake jira sai Khamenei yana da rayuwa ne al'ummar musulmi za su yi nasara. Da suka yi nasara a baya ma ba a haife shi ba. Addinin musulunci ya gadar mana da gina tauhidi. Duk inda kake zaton cewa nan ne nasara, har abin ya fara taɓa tunaninka cewa akwai wata nasara a hannun wani ba Allah ba, sai Allah ya raba ka da wannan abin in ya so ya tseratar da imaninka, ko kuma ya ba da abin ya hana ma abin tasiri. Bari mu fara da na biyu. A Najeriya akwai lokacin da 'yan Najeriya sama da kashi 70 cikin 100, wato yana nufin sama da rabin 'yan Najeriya, musulminsu da kiristocinsu, 'yan arewansu da 'yan kudinsu, elite ɗinsu da masu ƙaramin ƙarfinsu da mawadatansu, suka ji a ransu solution ɗin mafitar Najeriya mutum ɗaya ne, yana can wajen garinmu a Daura, Malam Muhammadu Buhari. Suna ganin in ba shi ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba za ta gyaru ba. Ba haka ba ne? Sai aka amsha tasirin daga Allah. Da Allah ya so ya ceci imaninmu, sai ya ba Buharin shekara 4, ya ƙara masa 4. Ya tafi ya bar Najeriya ta fi lalacewa akan yadda ya amsa. Dan a gaya maka Allah ne mai gyarawa kawai. Wannan yaƙini ne. Mu mutanen Buhari ne, ba shakka muna kirta masa zato, amma mun san yadda ya amshi ƙasar. Da ya tafi ya barta, bai ƙara da ita gaba ba, sai baya ya dawo da ita. Allah ya masa rahama, shi ma Allah ya gafarta masa. Amma me dalili? Allah yana nuna mana ba fa nasara a hannun wani ɗan adam bane. Wannan na ɗaya kenan. Allah zai iya baka wanda kake zaton shi zai cece ka, sai ya ƙwace tasiri a hannun shi. Mun ga wannan a Najeriya. Ko kuma ma wanda kake ganin shi ne nasarar, sai Allah ya ɗauke shi. To wannan tun ketowar alfijir ɗin musulunci Allah ya nuna mana wannan. Malaman tarihi suna faɗa mana lokacin da izaya ta yi wa Annabi alaihi salatu wasalam yawa a Makka, sai suka ce waɗanda dan su ake sassautawa Annabi Muhammadu su ne matar shi mai ɗakin shi Sayyida Khadija radiyallahu anha, sai ammin shi Abu Talib. Da Allah ya tashi nuna wa al'ummar musulmi fa a'a, ba haka bane, Allah shine mai bada kariya. A shekara ɗaya, a wata ɗaya, sai ya ɗauke Sayyida Khadija, ya ɗauke Abu Talib, ya bar Annabi Muhammadu daga shi sai Allah shi, sai waɗanda ake gani su ne masu raunin. Daga nan ne ma fa aka fara ɗaga tutar musulunci, sai ga musulunci ma ya fara fita daga Makka. La lokacin da suna rayuwa, ƙarshen addinin duk a gari ɗaya ake yin shi. Amma bayan kaucewar waɗanda ake ganin su ne mataimakan, don su musulunci ke ci gaba, sai Allah ya ce to sun wuce ko na ɗauke su ko don ku san ni ne mai taimako, bari ma yanzu in fara boosting na addinin musulunci ya fara fita daga cikin ƙasa. Sai mutanen Madina suka zo suka anshi musulunci shekaran farko, shekara ta biyu, a ta uku Annabi alaihi salatu wasalam ya bi su ya koma Madina. Ya kaga musuluncin yanzu ga shahara abaji. Lokacin da babu Sayyida Khadijan, babu Abu Talib ɗin, yau ga musulunci har a Abaji. Ashe ba wani ne yake taimakon musulunci ba. Da aka zo Uhud, wanda ake gani zakin al'ummar musulmi a filin daga, in an shaga akwai kamar Sayyidina Hamza, sai Allah ya amshe shi. So da haka al'ummar musulmi, mutuwar Khamenei kar ta sanya wa kowa rauni a cikin zuciya. Bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da addu'a, muna kan addu'a, muna kuma roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne mai nasara da'ima, ya ba da nasara ga al'ummar musulmi. Abu na biyu, ya kamata a fahimci wani abu. Isra'il tana da ajanda, ba ma hiding agenda ba ce, buɗaɗɗiya ce. Shigowarsu Gabas ta Tsakiya da fara damƙe wani yanki na Falastin, lissafinsu guda ɗaya ne, cewa tarihi ya faɗa musu wannan yankin ne asalin yankin kakanninsu. Ko Annabi Ibrahim lokacin da ya baro Babila, bayan abin da ya faru da shi da Azar ɗan uwan mahaifin shi nan, da yake cewa qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa atazuka wa tad'u min dunillahi wa rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya. Ai da ya bar Babila, ƙasar Iraq, Falastin ya taho. A nan ya rayu, ya haifa Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifa Annabi Yaqub, har aka samu wannan Banu Isra'ilan. Suka ce a tarihi Falastin ƙasarsu ce, don haka yanzu sun zo su ƙwace ƙasarsu. Ya kamata duk musulmi ya san wannan ajandar. Sai suka ce bayan nan ai Annabi Yusuf ya taho Masar. Da ya zo Masar, ɗan Annabi Yaqub ne. Annabi Yaqub da 'ya'yan shi gaba ɗaya sun dawo Masar. Don haka lissafin Isra'il, Masar ma ƙasarsu ce. Don haka yanzu next ajandar su shine minan Nili ilal Furat, sai sun ƙwace Masar. Daga nan sun ce a tarihin Yahudawa sun taɓa zaman Madina, saboda haka a ajandar Isra'il, kar Allah ya ba su nasara, kar Allah ya ba su nasara. Har Madinar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da ajandar sai sun amsa. Da suka zo Gabas ta Tsakiya da al'asru shadid, duk daulolin musulunci gaba ɗaya sai suka kasa yin wajibinsu na tasaddi amama Isra'il wa zulmi hawa baiha. Suka kasa banga-banga akan zalunci Isra'il su daƙile, sai suka zama ko dai suka zama a kyan wallabi ba ya kushi ba, mai ake ce mata, in ji wani karin maganan Bahaushe, kyan wallabi ba, ko kuma suka zama 'yan amshin shata. Daula ɗaya tal da ta fito take ce bata yadda da Isra'il ba kuma za ta yaƙi Isra'il da dukkan ƙarfinta, ita ce daular Iran. Abin da ya hana Isra'il har yanzu ta fitar da ajanda ta ci gaba da yaɗawa, wanda Iran ɗin ce. Shi yasa suke gani dole ne su yi amfani da dukkan ƙarfin da suke da shi su farwa Isra'il, su farwa Iran, wanda kar Allah ya ba su nasara. Da za su gusar da Iran daga daular musulunci, su gusar da ita, su kawo gwamnati irin ta wanda suke so, to za ka ga me yake shirin faruwa. Muna fata kar Allah ya ba su nasara. A ƙasashen musulmi kamar su Saudiya, kamar su Qatar, kamar su Bahrain, kamar su Jordan, kamar su Lubnan da sauransu, waɗannan addu'ar mujawira dukansu a jiya mahaukacin shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi waya da jagororin gwamnatocin gaba ɗaya, sun fito sun yi Allah wadai da Iran. Kai, abin da ya fi haka ma damuwa, OIC, Organization of Islamic Countries, ƙungiyar haɗakar ƙasashen musulmi ta duniya, ita ce ta fito ita ma wai tana Allah wadai da ‘yar uwarta musulmi Iran. Kun san dalili? Wai Iran ta kai hari Qatar, ta kai hari Saudiya, ta kai hari Lebanon, ta kai hari Urdun, shine Jordan ko, da waɗannan dole mujawara kusan ƙasa biyar ko wani abu. Amma ya kamata mu sani da kyau, Iran ba ta haru waɗannan ƙasashen da musuluncinsu ba ne. Waɗannan ƙasashen, ka san distance ɗin da ke tsakanin America da Iran, ba zai yi America ta ce za ta ci gaba da yaƙar Iran daga America ba, ba zai yi ba. Kamar yadda Iran ba za ta iya yaƙar America tana Iran ba. Shi ne dalilin da ya sa America ta kawo base base ɗinta na sojoji a wannan ƙasashen ta aje, daga nan da intilaƙin dukkan sawarikh da suke turawa. To duk inda ka ga America ta iya hara Iran, daga ɗaya daga cikin wannan daulolin ne inda take da sansani. Me zai hana matsayin Iran na mai kare kanta ita ma ta kawo hari waɗannan sansanin da daga nan ne ake tura mata missiles? Me laifin ta ciki? Shi ne yaƙin ai. Ka jefa mun, na jefa maka. To wai wannan ɗin shi ne abin da ake ce wai ta hari ƙasashen musulmi. Me yasa? Yaƙin tunani ne. A sanya wa musulmi tunanin cewa Iran tana yaƙar yan uwanta, ma ba haka ba ne. Tana yaƙar Amerika ne da ke Saudiya, American da ke Qatar, American da ke Jordan, American da ke waɗannan ƙasashe, su Iran take yaƙa, ba musulmin Amerika ba, musulmin Saudiya ba, ba musulmin Lebanon ba, ba musulmin Qatar ba. Ya kamata duk musulmi su zama suna da wayewa akan wannan, kar a cakuɗa musu abubuwa. Na biyu kenan. Na uku, abin takaici, Isra'ila za ta harbo missiles ya ratsa sararin Saudiya, ya ratsa sararin Qatar, ya ratsa sararin wata ƙasa daga ƙasashen musulmi zuwa Iran. Ƙasashen musulmin nan suna kallon wannan missile ɗin zai je ya halakar da 'yan uwansu, ba za su taɓa ɗaukar mataki akan shi ba. Amma idan Iran ta halbo makami zai je Isra'il, haramtacciyar daular Yahudu, Ƙasar musulmi kamar Saudi ko ƙasar musulmi kamar Qatar, ita za ta sa makaman karkaɗe makaman yaƙi su kaɗe makamin musulmin da zai jira gidan Yahudu ya halakar da Yahudu a daidai lokacin da suka bar na Yahudin da ya tafi gidan musulmi. Shi ne abin da ke faruwa yanzu a ƙasashen Larabawa. Al'ummar musulmi, abu na ƙarshe da zan faɗa, duk wani mai hankali, tun daga jiya da Amerika ta fara kai harin farko a ƙasar Amerika, Yahudawan Amerika da Kiristocin Amerika waɗanda suka san me suke yi, tun jiya suna nan suna zanga-zanga. Ba su yadda da abin da Amerika take yi akan Iran ba, su yadda ba. Ba musulmi su ba. Amma mu a daidai yanzu musulmin mu muna nan muna ji kawai, wannan abin bai shafe mu ba. Ya kamata mu san cewa tsakanin waɗanda suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba gwamnati a hannunsu, yana nufin mu talakawa na ƙasa, sama da rabin al'ummar duniya suna Allah wadai da abin da Amerika take da Isra'il. Amma gwamnatocinmu, to a nan ne gaba muhimmiya da ya kamata al'umma su riƙa sanin wa za su zaɓa a matsayin gwamnati. Ka zaɓi wanda shi zai kare interest ɗin ƙasarka, ba interest ɗin ƙasar wasu ba. Don yanzu da yawa ƙasashen da suke goya wa Amerika da Isra'ila baya, 'yan ƙasar da za a ba su zaɓi za su ce ba haka muke so a yi ba, muna so a goya wa musulma 'yan uwanmu baya. To amma shugabannin ba su yarda da wannan ba, suna can suna amshin shata wurin wasu su. Saboda haka ya zama wajibi mu tashi da addu'a da duk abin da za mu iya yi. Ba shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wani abu, yana cewa inna Allah allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel faqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin 'azim. Shi mumini lokacin da aka ce duniya ta yi mai gayya za ta shafe shi, sai ya tuna Allah, sai ce to ai in su suna da goyon bayan wance da wani, mu muna da goyon bayan Allah, mun san kuma Allah shine mafi ƙarfi. Don haka sai wannan ya ƙara musu imani. So da haka mu ji cewa al'ummar musulmi ba su da kowa sai Allah, shi kuma dama Allah shi kaɗai ne mai yin komai. Don haka muna da hope, muna da kyakkyawar raja'i, in dai mun tsaya mun yi addu'a, mun kyautata niyyar mu cikin addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi mana rangwame, zai ba musulunci da musulmi ƙarfi akan kafirai. Allah ya ba mu ƙarfi, Allah ya karya kafirai a duk inda suke da masu taimakon su, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kuɓutar da ƙasashen musulmi daga dukkan tunkun da ake kulla musu. A wannan kenan.